To, na dai zo late dai, amma na dai san abin da za a tattauna game da batun ƙarshen rayuwar Nana Fatima da irin ababen da ya tafi game da batun gado. Sannan kuma ƙarshen bayanin da ya yi kan batun tambayan da aka yi mai kan batun don me sa da Sayyidina Ali, tun da dai Sayyidina Ali ya gwagwarmaya kan batun gadon matan shi, she ba bata ba, she na biyu kuma ya zo ya yi ba bata ba, she zo kai kan shi, she shi da ya zamanto kaman yanzu ni ne khalifa, yanzu gadon hannuna yake, amma halwa yau nan saboda yaki yakin da ya zo, sa tun da ya zamana kaman shekara 5 nan, ba rana kaman wata 2 ko 3 da ya zamana ya futa da zai ce yau musulmai ku zo na doki gadon Nana Aisha na bata, Nana Fatima na bata, ba rana gudan da shi yayi wannan abu hali shi kuma ya mutu. Shi Umar kuma na so ya gwada muna saboda rashin iya yi wannan abu saboda yake-yaken da ya zo. Yanzu yana so ya gaya muna halwa yau nan shi kuma Sayyidina Ali nan bai yi adalci ba kenan wo, domin da ya kamata batun matan shi da batun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mai first problem shi da zai solve wannan problem, domin abin da kenan kenan da ba solve ba. Amma sai shi kuma har yanzu da ya zo bai solve wannan problem ba. Yasa therefore yanzu shi Umar na so ya gwada muna Sayyidina Ali ya yarda da hukuncin da ya sunan shi Umar da Abubakar da Uthman suka yanke nan ne, ya yarda da shi ne, shi yasa saboda problems bai ya raba wannan gado ba. Sa'an nan kuma na biyu kuma yana son ya faɗi muna kaman ya sunan shi, wannan hujjan da Sayyidina Abubakar ya saya kai bai bata gado nan ba. Kisa shi yanzu Abdullah ina so ya gaya muna kaman wannan hujjan nan Sayyidina Ali ya kasa shi kuma yayi adalci ko da ma rana guda da shi da matan shi za su tashi kan gado ya ce yau na doki gadon ki na baki. Ya kasa yayi wannan abu. Isa ina sai ka ina ji shi.
Na'am, Sheikh Faruk, Sheikh Abdulrashid daga Spain ya zo ya buɗe maganan nan sosai domin ji shi ka ji maganan nan bai kamata in kara wani ba, ina son ka bashi response. Na'am.
Ajibo gari. Masha Allah. To, har wa yau muna gode ma dan'uwa da ya zo ya yi wannan tambaya, shi ma nashi fahimtar lamari kenan insha Allah. Abin da ke ciki shine na farko, wai Imamu Ali da Nana Fatima na kan gado su tashi bai ya doki gado ya bata ba. Kamar da yadda muka yi bayani da dukkan wani yaro ma yau ya je makaranta ya san Nana Fatima ta bar duniya bayan manzon Allah ba da dadewa ba. Sai sa gabanin Ali, cikin alifancin Abubakar farko farkon shi ne ta bar duniya. Ba ta yi zamani lokacin da Imamu Ali yake da rai ba. Sannan na biyu, Imamu Ali an takura masa bai ya zauna Madina ba ma ya zo Kufa, Kufa ya khalifanci shi. Kuma ka sani musulmai sun rarrabu a wannan zamani. Akwai mutanen yani da suke bayan Muawiya da sauransu. Sannan akwai yan Khawarij, su ma suna nan gefe. Duka musulmai ne suka rarrabu, ba wai kowa musulmai duka ana ƙarƙashin Imamu Ali alayhi afdalus salatu wassalamu ba ne a wannan lokaci. Shi ta riƙa fahimtar tarihi. Tarihi Imamu Ali bai samu kansa ba a wannan lokaci, bai samu kansa ba ko kankani. Ba ƙyale Imamu Ali ba, balle shi yanzu yana fama da kansa, yana fama yadda za a yi mutane ma hankalin su ma ya hadu ne, ba batun yanzu ya je na ƙoƙarin gado. Maulana, gado abu ne da yake daga baya. Inda komai ya zaune ne, ya lafa ne, yana kwance ne. To lokacin shi gado sha doki a ba ya su Hassan da Hussein lokacin suna da su Zainabul Kubra. Amma lokacin ba lokacin kwanciyar hankali ba ne. Ina Imamu Ali yake? Ina Khaibar yake? Suna kusa da juna ne? La, Imamu Ali na Kufa, Madina na can, Khaibar na wani wuri daban, kuma gonan Fadak ne yana daga Khaibar ne. Shi yasa akan wannan tambayoyin da kuke yi, Imamu Ali kamar yadda muka gaya muku, Imamu Ali bai samu kwanciyar hankali da zai iya zauna har ya ce ma yanzu zai doko wannan Fadak ne ya ce to yanzu Fadak ne na gidan manzon Allah ne. Na'am, dukkan wani abin da manzon Allah ya bari na musulunci, halifan musulmai iya kai kansa.
Ka yi tambaya ka fara yi magana ko dai mu ƙyale ka ka yi tambaya.
Na'am, Sheikh Abdul Rashid, a bashi minti 1 ya sauke.
Malam Umar.
Na'am, a bashi.
Okay, na bashi minti Na ji, na ji.
Na'am, muna jin ka, Sheikh Faruk.
Dukkan wani abin da ke mana musulmai duka na baitul mal yana ƙarƙashin wannan halifan nan ne. Sai sa idan wannan Fadakan nan na nan ma, ai ƙarƙashin Imamu Ali ne. Shi ma yana daga cikin zuriyar manzon Allah. To babu shakka in dai wannan Fadakan in ana magana kan wannan yana ƙarƙashin Imamu Ali ne, to kuma bai saura. Dama abu na gida ne. To amma mu aje wannan gefe, Imamu Ali bai samu dama ma har ya zo ya ce wai to ga gonar Fadakan ku doki. Shi ba ran gida ne, ba ran Ahlul Bait ba ne. Lil asafi shadid.
Na'am, Sheikh Abdul Rashid, muna ji.
Malam Fuad.
Na'am, Sheikh.
Ka gani ba, wani lokaci mutum kana da hanya ka express kanka cikin kai abin da kai kake so. Yanda kai kake son ka fahimce shi, ka fahimce shi haka nan. Amma in ka zo kana son ka bari hankalin mutane ya zo kan abin da kai kake yi, yana da kyau wanga lamari na duniya kenan shi ka yi shi na sha'anin duniya. Amma abin da ya zama addini na musulunci, yana da kyau ka sa hankali. Ni maganar da nake son faɗi ma Umar in sauka kenan. Saboda question da guy na daga Kumasi ya tambaye shi, da question da na tambaye shi, wallahi wa rabbul Kaaba bai ba da ansa ko guda ba. Ya saura ne yake juye-juye. Domin magana da ya yi ga hankali bai doka. Me yasa na ce hankali na bai doka? Saboda abu a deni shawansa ga abu hannunka. Yanzu saboda baka da ƙarfi, baka da iko, ba kai ne shugaba ba, abin ya saura hannun waɗanda suka zama shugaba. Sai yau ka zo ka zama shugaba. Don shi yau, example zan bayar, Malam Fuad. Yau ka ce mini kaman Akufo-Addo da ya jima yana neman president Ghana. Lokacin da ya contest first term nan, ina da hanya ya aika wani, ya sa wani post? Bai da hanya. Shi yau ya zo ya sa, yau ya zama president. Ko da ma rana guda zai zama shugaba, shi washe gari Ghana ya rikice, wallahi wannan ranan nan ya yayi wani abun da yake cikin ran shi kamar shekara 20 da ya jima ba shi nan. Shi yasa ni magana da na mai kaman bayan mutuwan Sayyidina Abubakar, bayan mutuwan Sayyidina Umar, bayan mutuwan Sayyidina Ali, ran da aka dibiya shi khalifa, domin wanga abu in ji su, domin kana jin maganar shi, wasu fahimtar su, su yan Shi'a, in ji su wai an
Mr. Fuad, kaka bari sauka, insha Allah.
Kuma Sayyidina Ali yayi fada kai. Yayi fada kai. Kana ji, wai Sayyidina Ali ya nuna bacin ran shi kan wannan abu. Shi zaman to kaman yau ga abin nan na aje gabanka. Wannan ranan nan, ko da ma ba Nana Fatima tana cikin kabari. Wannan ranan nan da aka dibiya shi kan kujeran, shi ce yau hakkin matana na karɓi na ba biyoyinta saboda yau ba ta nan. Simple. Amma wangawo bai yayi ba. Da ya koma Kufa, ya je zamna kuma ko da rana guda ya zana letter ya ba, ya sunan shi, Muawiya, ya ba yan Khawarij, ya ce musu yau hakkin matana na karɓi, bai yi wannan abu ba. Har ran da Sayyidina Ali ya bar duniya. Shi yasa magana Umar yana so ya gaya muna ran da Sayyidina Ali ya zamna kan kujera. Wannan ranar na a doke shi ranar Litinin 2020 kenan da muke ga. Yau go ya yi fada ne wu cikin shekara 5 nan da watannin nan duka. A yi fada yau, gobe a yi fada, washe gari a yi fada. Don Allah, don Allah, ya kamata ku yi gaskiya ma kanku.
Mr. Fuad, don Allah bari ya saya.
Kuna musu karya, kuna bin son ranku.
Sheikh Abdul Rashid.
Wallahi ku sa hankali.
Sheikh Abdul Rashid, kana nufin cewa kaman cikin tarihin Sayyidina Ali duka, lokacin da ya zauna kan kujerar halifanci, ba wani recording da yake ya taba raise wani issue batun gadon Sayyida Fatima na, bai taba raise wani issue ba.
In ji Abdallah kenan. Wannan Abdallah ya faɗi.
Amma kai
Domin yanda ni na fahimci Abdallah, abin da ya faɗi kenan. Yadda na fahimce shi kenan.
To kai me kace?
Amma mu malumman da suke da gaskiya suke yin gaskiya.
To kai ya kai Wani abin da ni na
Malumman da suke da gaskiya. Abin da ka faɗi kenan, kace kamar wai bai samu tamu ba, ya zai samu tamu ya raba gado?
To amma
Domin yaki yaki.
A to yanzu sai me yayi?
Kai ka faɗi, ba ni na faɗi ba.
Ali yayi, me Ali yayi?
To Sheikh Faruk, muna jinka. Sheikh Faruk, ai magana.
Na farko shi kaga bawan Allah yana ga kamar yayi wani tambaya ne. Amma idan mutum ka duba tambayoyin da yayi, za ga kaman ba a kan asasin ilimi yayi shi ba. Kaga na farko duka ina mai sannu sannu, amma yana ta kusa hankali ku yi kaza, ina ƙoƙari sosai in taushe wurin magana na, amma yana ƙoƙari, su ke ƙoƙari su nyakuce mutu har mutu ya fito da yanda yayi.
Kaga na farko, na'am, ƙwarai kuwa. Ana fi shi iyawa ai. Na farko abin da ke ciki ne.
Na'am, muna ji, Sheikh Faruk.
Yanzu zan ajiye wani tambaya da dukkan wani mai hankali zai karɓi. Yau a ce an raba power wuri biyu, kamar a ce NPP da NDC, power an raba shi tsakanin su ne. Kowa na da ƙarfi kan komai, kuma akwai fada tsakanin su. Shin yau ni na iya tashi in je ce NPP ya tashi zo ce shi ya doki wanga abin ga da nasu ne ya doki? Kaga wannan hankali bai ɗauka. Dole wanda shi ke ganin cewa hakkin lamari na hannunsa ya ƙoƙari ya yi sannu sannu har komai haɗin kan musulmai duka ya haɗu wuri guda. Sannan a zo ana magana kan secondary matter. Aha, musulunci ana so musulunci ne ya zauna, ba ana so musulunci ne ya rabu ba. A samu musulmai suna yaƙin junannakin su. Kai ka zo kana magana batun gado. Ka zo kana magana wai batun gado. Kana ganin kai ka yi tambaya kenan. Na kawo hadisai, ba ku zo kun nakashe wannan ba. Imamu Ali ya challenge su. Ku zo ku nakashe wannan, wannan da ilimin ya nuna. Ka zo ka yi magana akan asasin ilimi. Ka zo ka zo ko ka ce Ali ya hau kan halifanci, me yasa bai mayar mata da shi ba? Wannan ba magana ne ala ilimin ba. Imam Ali ya challenge su, bai challenge su ba. Ruwaya ingantacce da na kawo cikin Tabakat. Ba ku zo ku yi magana kan ruwaya da muka yi magana kai ba. Ka zo ka ɗauko wani shubha kana magana kai, ka ce wai Imamu Ali da ya hau halifanci me yasa bai koma da shi ba? Na ba ku dalili da ke tabbatar da cewa Imamu Ali ana ta kawo masa yaki ne har aka kashe shi. Kuma ba wai musulmai haɗin suna kan an samu haɗin kai a wannan zamani ba ne. Kowa ya kama ɓangaren shi ne.
Sheikh Faruk.
Yanzu Imamu Ali zai ce wai zai dora wani kan, zai zo karɓi wani gado, wani gado kaza ya biya.